كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa, unguwar Zaki, a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a cikin surori da muka fara daga ƙasa kamar yadda aka sani. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai, sannan ka ba mu ikon abin da ma'ana ka ba mu aiki ikon yin aiki da abin da muka karanta, abin da yake na gyara Allah ka ba mu ikon gyarawa, na kuskure Allah mu ɗaukakin sarki ka yafe mana. A jiya mun fara tafsiri a wannan majalisi mai albarka wanda muka karasa surar da ta gabata, suratul Nazi'at, muka kai har ta a wancan lokaci a jiya kenan. A yau cikin hikima Allah da ikonsa da rahamarsa za mu shiga sabuwar sura, suratul Naba'i, insha Allah a daidai wannan lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya buɗe wannan sura da Bismillah, bayan an ce da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, suratul Nabai. Allah yake cewa amma yatasaalun, akan me suke tambaya, mana akan me suke tambaya junansu. To shine amma ai an ayi shay'in yatasaalun, akan wannan abu suke tambaya. Sai aka ce anin naba'il azim, akan labari mai mahimmanci mai girma. Annaba shine muhimmin labari. To shine sai aka ce anin naba'il azim, akan muhimmin labari mai girma, alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda su din a cikinsa suna saɓani. Ma'ana suna saɓani shine akwai wanda menene annabawul azim din? To annabawul azim malamai sun fassara kamar yadda za mu zo, wasu sun ce shine alquran, shine nabawul azim. Wasu kuma sun ce rana alkiyama ita ce nabawul azim. To a cikin wannan din ko dai zamto alqur'anin ko kuma a ranar alkiyama din, allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suna saɓani a cikinsa wannan labarin mai girma. Akwai mumini ya saba da kafiri, mumini yana gaskata wannan alqur'anin, kafiri kuma yana karyata wannan alqur'ani. To shine allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suna sabawa a cikinsa wannan naba'ul azim din. Sai aka ce kalla sayalamun, a'aha da sannu za su sani, thumma kalla sayalamun, sannan a'aha da sannu za su sani. Alam naj'alil arda mihada, sai Allah ya ce shin ba mu sanya ƙasa shimfiɗa ba? Shine mihad. To shine aka yi tambaya, zai zamto istifham littakarir, ma'ana tambaya ce ta tabbatarwa, ba a buƙatar amsa. Alam naj'alil arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa shimfiɗa ba? Wal jibala autada, kuma duwatsu su zamto turaku. In aka ce turaku shine abin da zai zamto masu kafi ita wannan ƙasa ɗin. Bayan an halicci ƙasa sai aka sanya duwatsu su zamto turaku ga ita wannan ƙasa. Wa khalaqnakum azwaja, kuma muka halicce ku sinfi guda biyu, ma'ana halitta guda biyu, min zakarin wa unsa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kamar yadda Allah yake cewa ya ku mutane mun halicce ku min zakarin wa unsa, namiji da mace. Sai aka sanya ku qaba'il, ƙabilu ƙabilu ƙabilu. Ko waja'alnakum qaba'ila, ma'ana da aka ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, sai aka ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai muka sanya ku yanki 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 na duniya da kuma ƙabilu domin ku san juna, ku yi mu'amala da juna, ku yi kasuwanci da juna, ku yi auratayya da juna da sauransu. Sai aka ce inna akramakum indallahi atqakum, amma wanda ya fi karamci a cikin ku da girma a wajen Allah shine mai tsoron Allah. Wanda ya fi kowa tsoron Allah shi ya fi daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Ba maganar launin fata ko ƙasa ko yare ko yanki. To shi yasa aka ce ana wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku ku zamto halittu guda biyu, ma'ana sun fi kala guda biyu, namiji da mace. Waja'alna nawmakum subata, muka sanya baccin ku ya zamto ma'ana rahatan, hutu kenan. Waja'alna nawmakum, muka sanya muku baccin ku rahatan dan ya zamto hutu, shine subatan din. Waja'alna al-laila libasa, muka sanya dare ya zamto sutura, ma'ana ya zamto sutura ga dukkanin halittu gaba ɗaya. Waja'alna nahara ma'asha, muka sanya yini ya zamto dan neman abinci, shine ma'ash, ai lidalabul ma'ash. Aka sanya yini ya zamto don ku nemi abinci da kuma a yi ta zirga-zirga a je duk inda za a je a nemo abincin abin da za a yi rayuwa da shi, shine ma'ash. Wa banaina fawqakum sab'an, muka gina a saman ku sab'a samawat ake nufi ana sammai guda bakwai.
Tunda Allah ya ce a cikin suratu Tabara ko allazi khalaqa min sab'a samawatin dibaqa, kaga can ya fassara ma ita wannan aya din kenan, sab'a samawat, sammai guda bakwai. To shi yasa aka ce waja alna wa na wa banaina, muka gina fawqakum a saman ku sab'an sammai guda bakwai, shidadan masu ƙarfi, masu tsananin ƙarfi, wanda babu maganar faɗowa ko kulewa ko hujewa da kuma makamancin wannan. Waje alna sirajan, muka sanya fitila wahajan mai tsananin haske. Mai wace fitila ce wannan? Ita ce rana. Abinda ake nufi a nan kenan sirajan wahaja, fitila mai tsananin haske. Wa anzalna minal mu'sirat, muka saukar daga gizagizai, shine girgije. An san girgije ko? Shine sihaf, hadari kenan ko? Shine hadarin da zai haɗu girgije, to shine jam'in sa. Wa anzalna minal mu'sirat, muka saukar daga cikin wannan gizagizan ma'an sajjaja, ruwa wanda ya zamto mai kwarara, ruwa wanda ya zamto mai yawa, shine ma'an sajjaja. Wasu sun fassara da mu'sirat da cewa shine ariyah, kamar yadda za mu zo iska. To amma iska ita take motsa wannan girgizan sai ya saukar da wannan ruwa ɗin, to shine mu'sirat. Linukhrija bihi, domin mu fitar da shi, shi wannan ruwan in ya sauka, habban ƙwaya, wa nabatan, da kuma abin da yake tsirrai, amfanin gona, itatuwa, wa jannatin alfafa, da kuma gonaki, shine aljannat a nan, da gonaki wanda suke alfafan masu yawan bishiyu. Shi yasa aka ce alfafan din. Abinda ake nufi gonaki, kamar misali gona guda ɗaya ce yanzu za ka zo ka shuka dawa ta fito, masara ta fito, shinkafa ta fito, ko mangwaro, abarba da sauransu. Shi yasa aka ce wajannatin alfafa, da gonaki wanda suke masu yawan itatuwa. A ƙasa guda ɗaya duk za ka iya shuka waɗannan abubuwan kuma su fito a ƙasa guda ɗaya. To shine wajannatin alfafa. A cikin wannan sura, bayan mun ji tarjamar ayoyin, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, ya zamto yana inkari ga waɗanda suke mushrikai a cikin tambayar da suke yi game da ranar alkiyama, suna inkarin abuwarta. To sai ce amma ya tasa'aluna, akan wannan abu suke yin tambaya, anin naba'il azim, akan muhimmin labari mai girma. Ana nufin suna tambaya akan ita wannan alkiyama din, shine naba'ul azim.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Kuma labari ne mai zuwa. Annabawul azim alba'as ba'da al-mauti, shine tashin mutane da za a yi bayan mutuwarsu. Mujahid yake cewa shine alquran, shi kuma shine annabawul azim. Amma abin da yake al-azhar, abin da yafi bayyana shine ita waccan magana ta farko. Annabawul azim shine alkiyama, a tashi mutane bayi gaba ɗaya bayan mai mutuwarsu. Allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su din suna sabawa a cikinsa wannan nabawul azim, ana nufin mutane suna sabawa a cikin wannan babban labarin akan zantuka guda biyu. Akwai mu'minun bihi wa kafir, akwai wanda yake imani da wannan nabawul azim din, akwai kuma wanda yake kafirce wannan nabawul azim din, labarin mai girma. Da aka ce kalla sai alamun, a'a da sanu za su sani, thumma kalla sai alamun, sannan aka sake tauhidi, a'a sannan dai da sanu za su sake sani. Wannan yana zamtowa ana Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan ƙudurarsa da girmansa Akan halittar da ya akan abubuwa wanda suke garibiya, abubuwan da suke sababbi, da kuma al'amura wal umurul ajiba, da al'amuran da suke masu ban mamaki da suke nuni mai akan ƙudurarsa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya sha'u min amril ma'adi wa gairi, akan abun da ya so shi Allah maɗaukin sarki game da al'amarin ita wannan alkiyama din da waninta. To shine kalla sayalamu thumma kalla sayalamu. Sai Allah ya ci gaba da tunawa bayansa ni'imar da ya musu. Alam naj'al al-arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa ta zamto shimfiɗa ba? Ai ana nufin shimfiɗa ga halittun Allah, an shimfiɗa musu ita. Wallazi ba da aka ce a bayan an yi magana akan da alal arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, ya sanya ƙasa ta zamto horarriya, sai aka ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya akan ɓangarorinta, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilaihi nushur. Ko amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idza hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. To a nan shi yasa aka ce alam naj'al al-arda mihadan, shin ba mu sanya ƙasa ta zamto shimfiɗa ba? Bayan wannan sai aka ce wal jibala autada, da kuma duwatsu su zamto turaku. Ai an sanya su zamto turaku ne da suke kafe ita wannan ƙasa ɗin, su ƙara tabbatar da ita, su ƙara mata ƙarfi. Dalilin kafata ita wannan ƙasa ɗin zai zamto turaku ga wannan ƙasa ɗin. Shine bayan an halicci ƙasa sai Allah ya sanya duwatsu aka kakkafa su, aka kakkafa su, zai zamto suna ƙara wa ita wannan ƙasa ƙarfi ba tare da tana motsawa ba, ba tare da tana samun wani girgiza ba. To shine wal jibala autada, muka sanya duwatsu su zamto turaku. Wa khalaqnakum azwaja, sannan muka halicce ku sunfi guda biyu, ma'ana kala guda biyu, halitta guda biyu. Shi yasa a ayoyi da yawa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin wannan ɗin. A cikin wata aya Allah yake cewa wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyinsa shi Allah subhanahu wata'ala ya halicce ku daga kawunanku, ya halicci matanku daga gare ku domin ku nutsu zuwa gare su, sannan ya sanya a tsakaninku ƙauna da jin ƙai, shine tausayi. Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaisa, wa huwa allazi, dan ake inda Allah yake cewa ya halicce ku, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, kamar yadda muka karanta ayat ɗazu, daga namiji da mace, halitta guda biyu. To shine wa khalaqnakum azwaja. Sai yake cewa waja'alna nawmakum subata, muka sanya baccinku ya zamto a hutu a gare ku, dalilin ma'ash da kuka yi, neman kuɗi da kuma gabatar da rayuwarku lokacin da gari ya waye, aka samu wayewar gari, rana ta fito, rana ta yi, yamma ta yi, dare ya yi, to sai a sanya muku wannan daren naku ya zamto hutu a gare ku saboda waccan gwagwarmaya da wahalhalu da kuka yi da rana na shan wahala. To sai Allah ya hore muku dare wanda za ku kwanta ku huta a cikinsa. To shine waje Allah nawmakum subata. Sannan sai aka ce waja'alna al-laila libasa, muka sanya dare ya zamto sutura, ma'ana yakshan nasa zalamu wa sawadu, ana nufin wannan abin da yake duhun nasa yana lulluɓe mutane. Tunda Allah yake cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin Thumma stawa alal arsh. Sai aka ce mai yughshi laylan nahara yadlubuhu hafifan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri. Ko shine Allah madaukin sarki, inna rabbakumullahu allazi khalaqa, ma'ana inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyami, a cikin kwana 6. Thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshi laylan nahara, dare yana lulluɓe yini. Idan dare ya zo sai gari ya lulluɓe a hankali a hankali yake towa, sai a waye gari sai ka ga gari ya yi duhu, da haske ne, baka buƙatar kunna fitila. Ko idan gari ya waye za ga gari akwai hasken da aka baka, sirajan wahaja din kenan ko shine wannan fitila mai tsananin haske. To wannan a ranar da aka baka, to gari yana wayewa kamar yanzu ai ba za ka kunna fitila ba a ɗaki, hasken rana ya ishe ka. To da kaɗan da kaɗan da kaɗan za ta dinga tafiya ita wannan ranar. Aka ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz la. Rana za ta tafi zuwa ga abin da yake matabbatarta, tana tafiya tana tafiya har zuwa matabbatarta, sai ta je ta faɗi kamar yadda muka faɗa jiya, za ta zo ta yi sujada sannan ta je ta faɗi. Wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Shi kuma wata sai aka sanya shi ya zamto step step, mataki mataki mataki. Idan rana ta zo sai ta mamaye wannan watan, ba wai ɗaukewa ba yake ba, yana nan akwai wata ne, saboda tsananin hasken ranar ne yake game shi sai ka rasa shi. Kana ɗan ganin sa ma in ya girma ko ana ganin sa. To ita kuma tana tafiya sai shi ma haskensa sai ya haska. Ko huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Ko a can aya cikin suratu Yunus da Allah ya faɗa, huwallazi ja'ala shamsa diya'an, aka sanya rana ta zamto mai tsananin haske. Aka ce diya shine hasken da zai zamto yana ƙona jiki saboda zafinsa. Sai aka ce bayan huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, shi kuma wata sai aka sanya shi ya zamto haske ba mai ƙuna ba, iya haskawa yake, shine wal qamara nuran. Wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Aka kaddara shi ya zamto manazil manazil, ma'ana daki daki, step step, lita'lamu, ma'ana dan ku san adadin sinina ko wal hisab, adadin kwanaki da lissafi shi wannan wata din. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah bai halicci haka dan ya zamto dan wasa ba, akwai ayoyi a cikin wannan. To shine abin da ake nufi a nan, waja'alna al-layla libasan waja'alna an-nahara ma'asha. Sai aka sanya dare ya zamto sutura a gare ku, ma'ana ya zamto ya suturce ku, zai zamto kun samu hutu a cikinsa. Dalilin me? Lokacin da rana ta haska sai dare ya yi. Me ake nufi da waja'alna al-layla libasa? Sai ya zamto sakana ko ya zamto nutsuwa a gare ku. Shi ne duk wata hayaniya ta ragu a wannan dare, ƙaran motoci sun ragu, ko hayaniyar mutane ta ragu, hayaniyar dabbobi ta ragu, kai komo na mutane a je nan da a je nan a yi waye duk ya ragu. Za ka samu nutsuwar yin bacci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali za ka yi bacci. To shi ne wata annan laila libasa, aka sanya dare ya zamto sutura a gare ku. Hatta mai laifi ya fi samun dama ya laifinsa da daddare, kamar 'yan fashi da masu sata lokacin da dare ya yi, to sun fi ƙulla makircinsu a wannan lokaci. Da wanda yake zai ƙulla wani sihiri ko makirci ko wani abu ya fi samun dama lokacin da kafa ta ɗauke. To shi yasa aka ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri ghasiqin idza waqab. Kana neman tsari da dare yayin da ya lulluɓe ya yi duhu, duk wani sharrin da yake cikin wannan kana neman tsari da shi. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin sunnarsa ya koya idan mutum zai kwanta bacci, idan ya je kan shimfiɗarsa ya haɗa hannayensa guda biyu ya karanta qul huwallahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya karanta falaki, qul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe. Sai ya karanta nasi, qul a'udhu bi rabbin nas zuwa ƙarshe. Sai ya tofa ya shafo kansa. Sai ya sake kuma ya haɗa hannayensa ya karanta qul huwallahu, falaki, nasi, sai ya ci gaba da shafa jikinsa ƙasa. Sai Sai sake koma ya karanta qul huwallahu, falaki, nasi, sai ya shafa har inda ya sawwaka na jikinsa. Wannan shine yadda ake karanta addu'ar kwanciya bacci. Za ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi ɗaya, sannan ka sake koma qul huwallahu, falaki, nasi biyu, ka sake koma karo na uku, sannan ka karanta ayatul kursi. Aka ce duk wanda ya wannan, za a turo mala'ika da zai tsare shi, yana kwance yana gadinsa har ya tashi ba tare da wani abu ya cuce shi ba, ba tare da wani abu ya cutar da shi ba. To shine waja'alna laila libasa, aka sanya dare ya zamto sutura a gare ku da nutsuwa. Waja'alna nahara ma'asha, muka sanya yini ya zamto dan neman kuɗi, dan yin rayuwa, shine ma'ash. Ja'alnahu mushrikan niran mudi'an liyatamakkana nasu min at-tasarrufi fihi wa zihabi wal muji lil ma'ashi wat takassuf wa tijarat wa ghairi zalika. Shine aka sanya wannan yini din ya zamto ya haska, wannan ranar ta haska shi domin mutane su samu damar tasarrufi, ma'ana ma rage masa. To shine malakul mauti. Ma'ana qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Shine malakul mauti. To a nan shine aka ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja, muka saukar daga abun da yake wannan girgije ruwa wanda yake mai sauka, ruwa wanda yake mai kwarara. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha'u wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadaqa yakhruju min khilali. Allah shi yake saukar da iska sai ta motsa wannan abun da yake girgijan, sai ta motsa girgijan, sai ya zamto sai ya yalwata a cikin sama, ya watsu daga yanda Allah ya so. Daga nan kuma ruwa sai ya sauka dalilin wannan. To shine wa anzalna minal musirati ma'an sajjada. Wasu malamai suka fassara, Ibn Zaid yake ta ma'an sajjada shine ma'an kasir, ruwa mai yawa. Sai ya ce Allah ya cewa yake cewa linukhrija bihi habban wa nabata, domin mu fitar da shi abin da yake ƙwaya da kuma abin da yake tsirrai, shine wa nabatan din itatuwa da tsirran amfanin gona da za a fitar da shi. Wajen natin alfafa, da kuma aljanna, ma'ana abin da yake gonaki wanda suke masu yawan bishiyu. Ainihin nukhrija bi hadha al-ma'il kathir at-tayyib an-nafi al-mubarak habban, ana nufin domin a fitar da shi wannan ruwan mai yawa, mai tsarki, mai amfani, a fitar da shi, a fitar da ƙwaya dalilin saukarsa. Ko ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Mahalla shayi, fa akhraja bihi, aka fitar da shi wannan ruwan, minas samarati rizqan lakum, daga 'ya'yan itatuwa don ya zamto arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sani. Bayan an tuna muku duk wancan ni'imomin da aka faɗa a farkon aya. To shine habban wa nabata wa jannatin alfafa, da kuma gonaki wanda suke masu yawan a bishiyu, basatin wa hada'ika, su ne gonaki. Za a fitar da abin da yake nau'i'ikan wannan tsirrai ɗin kala-kala masu sabawa wajen ɗanɗano da kuma abin da yake ƙanshinsu da abin da yake amfanin wannan gona ɗin. Kamar misali mangwaro ta bambanta ko da kankana, kankana ta bambanta da abarba, haka dai shine wajen natin alfafa ɗin. Da gonaki wanda suke masu yawan bishiyu. Shi yasa wata ayar, kamar yadda Ibn Abbas da wasu suka ce alfafan shine mujtami'atan wa jannatin alfafa, da gonaki wanda suke a tattare a haɗe aka ba ku. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwani Yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Bayan an yi magana cewa fil ardi qida'un mutajawirat, sai aka ce wa jannatin min a'nabin, wannan gonaki na inabi wa zar'un da shuka, wa nakilin da bishiyar dabino, da sinwan wa gairi sinwan, yusqa bima'in wahidin, dukkaninsu ana shayar da su da ruwa guda ɗaya ne. Cikin hikimar Allah ko ruwa ne zai sauka daga sama, ya wannan ruwan guda ɗaya ne, yanda yake kalarsa guda ɗaya, sai bishiyar dabino ta fito ta fitar da amfani, sai mangwaro ta fitar da amfani, sai shinkafa ta fitar da amfani, sai dawa ta fitar da amfani, gero, haka ne. To shine yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Sannan kuma mu fifita sashen su akan sashi wajen wannan amfanin, wajen ci din, wajen daɗi. Wancan ya fi wancan daɗi, wannan ya fi wancan yawa, wannan ya fi wannan kaza. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Hakika a cikin wannan akwai aya ga ma'abota hankali. Hatta wannan ruwan da yake sauka shi kansa aya ne. Dalilin saukar ruwa ko shi ne, shi yasa a wata aya Allah yake cewa ko wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Shine yake saukar da algaisu, ruwan sama, min ba'di ma qanatu, bayan sun yanke ƙauna daga saukarsa, sai Allah ya saukar da ruwa ya shayar da su da dabbobinsu da tsirrai gaba ɗaya. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Wata Allah yake so Allah yana saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Allah shi yake saukar da wannan ruwa ɗin. To shine wajannatin alfafa, da ma'ana gonaki wanda suke masu yawan bishiyu. To sai Allah ya ce
إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
yawma
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah ya ci gaba da cewa inna yawmal fasli, haƙiƙa ranar rarrabewa ita ce alƙiyama, kana miƙata, ta kasance lokaci ne abun a ƙayyadewa ita wannan ranar alƙiyama ɗin. Tunda a cikin ayoyi da yawa mun karanta a baya, Allah subhanahu wa ta'ala da ake cewa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha, kamar yadda muka karanta ayoyi a jiya. Suna tambayar ka akan alkiyama, yaushe ne tashin ta, yaushe ne tsayuwarta, yaushe ne tabbatarta. Fima anta min zikraha ila rabbika muntaha, izuwa ga Ubangijinka, ma'ana izuwa ga Ubangijinka ƙarshen al'amarin ta yake ita wannan alkiyama. An faɗe ta, an kira wata da sunaye da yawa, alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa, ko an kira ta da alhaqa. Sannan an kira wata fa iza ja'at qammatul kubra. Sannan an kira wata da asakha. Duk wani yana daga cikin sunayen alkiyama kamar yadda mun karanta a baya. To shine inna yawmal fasli, za mu karanta bakin idan lokaci ya ba mu dama mun yi sharhin su ayoyin gaba ɗaya. To za mu Idan ba mu karasa ba gobe sai mu karasa daga inda muka tsaya. Inna yawmal fasli, hakika ranar rarrabewa, kana miƙata, ta kasance lokaci ne ƙayyadadde wanda aka sanya shi, tana nan za ta zo. Allah kaɗai ya san exactly ranar da za a tashi alƙiyama, amma dai tashin alƙiyama gaskiya ne. Wasa'atu adaha wa amar, ko kamar yadda Allah ya faɗa, yawma yunfaku fis sur, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fata'atuna afwaja, sai ku zo jama'a jama'a, zumaran zumaran, ko jama'a jama'a, shine za ku zo jama'a jama'a. Me ake nufi fata'atuna afwaja? Za ku zo jama'a jama'a, kowane annabi zai yi gungun al'ummarsa. Annabi Musa mutanensa za su biyo bayansa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, annabi kaza. To shine fata'atuna afwaja, za ku zo jama'a jama'a, kowace jama'a da annabinta yana gaba yana jagorantar su, kamar yadda hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya tara sahabbai yake ce musu a ranar alkiyama ko kuma akwai wanda za su shiga aljanna bigairi hisabin wala azabin, za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. To sai manzo Allah ya shiga, ya sauka ya shiga gida, ya bar sahabbai suna ta tattaunawa, suna ta husuma, suna ta tattaunawa. Wannan su ce watakila su ne wanda aka haifa a cikin musulunci ba su taɓa shirka da komai ba. Wasu ka ce ta iya yiwa sahabbansa ne, ta iya yiwa kaza da kaza da kaza da kaza, suka ambaci abubuwa da yawa. To bayan manzo Allah ya fito daga gida sai ya ce ku saurara, waɗancan mutanen da na ce za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, humul lazina la yasarqun wala yatatayyarun wala yaktawun wala yatadayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne mutanen da ba sa nema a musu ruqya, magani kenan. Idan cuta ta same su ba sa magani, ba sa nema a musu magani saboda tawakkalin su. Wasu malamai suka ce kuma a'a, ba wai maganin ne ba sa yi ba, suna yin maganin da abin da ya halatta kamar ayoyin Qur'ani ko maganin da yake ba shirka a ciki. To shine la ya tadayyar, la ma'ana la yasarqun dan. Sannan ba sa yin lalas, sannan kuma da ƙarshe ba a wala tadayyaruna, ba sa canji, ga ubangijinsu suka dogara. To sai maza Allah yake a cikin su akwai mutane 70,000 za su shiga aljanna babu azaba babu hisabi. Ukasha bin Muhassin yake cewa ya ma'aikin Allah, roƙa mun ud'ullah an yaj'alani minhum, roƙa mun Allah, Allah ya sanya ni a cikin su ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce anta minhum, kai kana cikin su. Wani mutum ya sake daga hannu ya ce ya ma'aikin Allah, ni ma roƙa mun Allah ya sanya ni a cikin waɗancan mutanen da za su shiga aljanna 70,000 ba azaba ba hisabi. Ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka da wannan. Sai aka kulle wannan ƙofa. Saboda haka a nan kaga ya tabbatar da cewa inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwaja. To ba wannan nake so in kawo ba a cikin hadisin, wancan hadisin da manzo Allah yake cewa annabi zai zo cikin farkon hadisi, zai zo da wani annabin zai zo da mutum biyu, wani annabin zai zo da mutum ɗaya, wani annabin zai zo ba kowa a bayansa, ba wanda ya amsa kiransa. Sannan sai aka nuna mun wasu gungun mutane, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗauka al'umma ta ce, sai aka ce haza Musa wa qawmuhu, ai wannan Musa ne da mutanensa suka zo. To sai ya sake kallon wani ɓangare, sai ya ga al'ummarsa sun zo masu yawa. To shine a cikin su ɗin nan za a samu mutane 70,000 wanda za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. To kaga wanda ya tabbatar da cewa fata tuna me afwaja, za ku zo jama'a jama'a ƙarƙashin jagorancin kowanne annabi. Wa futihatis sama'u, za a buɗe sammai, ma'ana za a buɗe sama. Fa kanat abwaba, sai ta kasance ƙofofi ƙofofi ita sama. Ko Allah ya faɗa a cikin ayoyi da yawa da yake cewa yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Ko yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami, ranar da sama za ta kyakkece, za ta tsatsage da girgije. Sannan wa nuzila al mala'ikatu tanzila, mala'iku za su sauka sauka, su dinga sauka. Sannan a cikin suratul Fajr Allah yake cewa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu. To kaga nan ma sai aka ce wa futihatis sama'u fa kanat abwaba.
Za a buɗe sama sai ta kasance ƙofofi. Idan shamsu kuwirat can, idan sama'un shaqqat, ko idan sama ta tsatsage ta kyakkece, shine iza wa futihatis sama. Can kuma aka ce idan sama'un fadarat, nan ma kaga tsagewa ita wannan saman kenan. To a nan sai aka ce wa futihatis sama'u, za a buɗe sama, fakanat abwaba, sai ta kasance ƙofofi. Wasiratul jibalu, za a tafiyar da duwatsu, fakanat saraba, sai su kasance ƙura, sun narke, an tafiyar da su gaba ɗaya. Wannan duwatsun da aka ce an kafe ƙasa da su, to za a tafiyar da su gaba ɗaya. Wasiratul jibalu ko shi yasa a cikin ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya yi magana akan su wannan duwatsun, za a tafiyar da su, za a narkar da su, ya zamto sun zamto ƙura. Inna jahannama kanat mirsada, haƙiƙa wutar jahannama ta kasance madakata, shine mirsada, ta kasance madakata gawa lidagina ma'aba, ga wanda suke masu ƙetare iyaka za ta zamto makoma a gare su, shine ma'ab. Labisina fiha, za su zauna a cikinta a haƙaba, zamaninnika masu nisa. A haƙab hukuf shine mufrad, a haƙaban zamaninnika masu tsawo ba da yankewa, su kafirai kenan. Sai dai in mutum mumini ne baya dawoma, musulmi baya dawoma a cikin wuta. Wanda suke usatul muwahhidin, masu sako daga cikin musulmai, wanda aka ce za su shiga wuta, za su shiga zuwa wani lokaci a fidda su ne, ba za su taɓa dawoma a cikin wuta ba. Duk wanda ya mutu akwai miskala zarra na imani a cikin zuciyarsa, za a sa shi ne a fitar da shi adadin kwanakin da Allah ya yanka masa ko shekarun da Allah ya yanka masa. To su kafirai a nan liqagina ma'aba labisina fiha ahqaba, za su zauna a cikin ta ita wannan jahannama a haƙaban zamaninnuka masu tsawo. La yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba za su ɗanɗana a cikinta abin da yake sanyi ba, ba za su taɓa ɗanɗana sanyi ba, wala sharaba ko abin sha babu a ciki, sai dai zafi da tsanani. Ko wana ɗau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun. Ko da za su kira Malik wanda yake tsaron wutar jahannam, sai liyaqdi alaina rabbuk, sai a ce innakum makisuna, za ku zauna a cikin wutan nan har abada ne ba fita. Ko can kuma a cikin suratul mumin da Allah yake cewa a bayan an yi magana cewa qala khsa'u fiha wa la tukallimu innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Aka ce qala khsa'u fiha wa la tukallimu, ku zauna a cikin ta kar ku sake magana. Sun damu mutane da kururuwa da ihu da korafi, to sai a ce daga yanzu ba za ku sake magana ba, ko da mai tsananin da za ku shiga, duk azaba da za ku shiga an toshe bakin, tunda an ce summun bukmun ummi wa hum la yarji'un. A cikin wannan wutar makafi ne, bebaye ne, ba sa ji ba sa gani, ba za ma su ji ka ba, ba za ma su ganka ba, ballantana su tausaya maka, su ji kana kururuwa kana ihu, an toshe ba sa ji ba sa gani, za su yi ta narkarka da guduma ko da sauransu, azaba iri-iri. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa zuqu azabal hariq. Aka ci duk lokacin da suka yi nufin za su fito daga cikin wannan wuta, sai a sake mai da su cikinta domin su ɗanɗana azaba wacce take mai ƙuna, azaba ta gobara, azabar harik. Idan suka yunkuro, suka yunkuro, suka yunkuro za su fita, to sai mala'iku su kora su, su doka su da ƙarfi, su koma a yi musu azaba. Kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk lokacin da fatunsu suka nuna, suka ƙone, suka riddige, suka narke, sai a sake canja musu wasu fatin sababbi don su sake ɗanɗanar azaba, sabuwar azaba. To shine innakum makisun labisina fiha ahqaba, za su dawoma a cikin ta zamanin nuka masu tsawo. Idan sun ƙone, hadisi ya tabbata cewa yan wuta za su zuwa su ƙone har sai sun zamto baƙi ƙirin kamar gawayi, sannan sai a sake mai da su sabuwar halitta, sai a sake jefa su cikin wuta, sannan su ƙone su zama gawayi, a mai da su, a sake mai da su, haka za a yi ta musu. Kuma girman zira'i 60 za a mai da su.
Zira'i 60 girman su, ba kuma yadda kake dan kankani ba a yanzu ko? Sai an girmama ka jikinka yanda wutar za ta ji daɗin ƙonawa, ko an jefa ka mai za ta ko yau mana kulli jahannama alim talati wata kula hal min mazid. Ranar da za mu ce da wutar jahannama kin cika ne, kin koshi, ta ce hal min mazid, hal min mazid, akwai ƙari, akwai ƙari, akwai kwastoma, ko a zubo su, ko a zubo su. To saboda haka har sai Allah ya ɗora abin da yake ƙudurarsa a cikin ta, za ta ce kat kat kat, ma'ana ta koshi. Ko aka ce alaiha mala'ikatun gilazun jidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma ko a cikin ta waqudu hannas wal hijara, makamashin wutar jahannama duwatsu ne da me da mutane. A tare da ita akwai mala'iku wanda suke gilazun shidadu, masu tsanani, masu kausasawa, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba Allah cikin abin da aka umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, yanda aka umarce su haka suke aikata. Ba ruwansu da kururuwarka, ba ruwansu da kukanka, ba ruwansu da neman agajinka, ba za su taɓa ji ba, ballantana su taimake ka. To shine la yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani sanyi a cikinta ba, wala sharaban ko wani abin sha, sai ne illa hamiman, sai dai tafashashen ruwa wanda yake wanda aka ce wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhul yashwil wujuh. Ko lokacin da suka nemi agajin a ba su abin sha, to sai a ba su ruwa tafashashe, suna fuskanto da shi wajen fuskar su, sai ya zabanye wannan naman fuskar tasu, in suka sha kuma ya tsitsinka musu hanji. Shine illa hamiman, sai tafashashen ruwa, wa gasaƙan, da kuma rubabban jini. Shine gasaƙan, jini ne wanda yake rubabbe, shine abin da za a ba su sha. Jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace, abin da suka shi aka sakanka musu. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta kowa, ba azzalimi ba ne, ya haramta zalunci akan kansa, sannan ya sanya shi a tsakaninku ya zama abin da aka haramta. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, Ubangijinka bai kasance mai zalunta bayi ba. Duk abin da kaga ya samu mutum, shi ya yi wa kansa, shi ya ja wa kansa. Shi yasa aka ce jaza'an wifaqa, wannan sakamako ne wanda ya dace. Saboda me? Innahum kanu la yarjuna hisaba, domin su sun kasance a duniya ba sa fatan samun saukin hisabi. Ai la yarjuna me hisaba, ana nufin ba sa fatan samun saukin hisabi a lahira. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba, bugu da ƙari suka ƙaryata ayoyinmu ƙaryatawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, Allah ya ce kowanne abu mun ƙididdige shi a rubuce a cikin lauhul mahfuz, shine kitaban me kiraman katibi ya alamuna ma taf'alun, kamar yadda Allah ya faɗa akwai mala'iku masu rubuta ayyukan bayi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba wani abun da mutum zai furta na wani zance face akwai mala'ikan da yake rubuta alkhairi da sharri, yana nan a halacce ko yaushe a tare da kai. Can kuma aka ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. A tare da shi akwai mu'aqibat, mala'iku masu lura da kai, min bayni yadayhi wa min khalfihi, da gabanka da bayanka, yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi da umarnin Allah. Ko tsayuwar da kake yi ka tsaya cak ba tare da ka faɗi ba, wai ke tsaye da kai? Ikon Allah ne. Akwai mala'ikun da suke lura da kai gaba da bayanka, inda kana tafiya za ka iya rubutawa gaba ka faɗi, ko ka rubuta baya kana cikin tafiya. To duk wannan Allah ya sanya maka dan a kiyaye ka, ka bauta masa yadda ya kamata. Mala'iku aka sanya masu kula da kai, sannan ga kiraman katibina masu rubuta alhaki da abin da yake alkhairi. To shine wa kullu shay'in ahsaynahu, kowanne abu mun kididdige shi kitaban a rubuce. Shi yasa a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman wajada khairan falyahmadillah. A cikin farko farkon hadisin sai aka ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Aka ce waɗannan fa su ne ayyukan ku ake tattara muku su sannan a cika muku su. Faman wajada khairan, wanda ya samu alkhairi, Falyahmadillah, ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu sabanin haka, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kansa. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wanda ya aikata aiki ko da ƙwayar komayya ne na alkhairi zai gan shi a ranar kiyama. Haka ma in ya aikata aiki wanda yake mummuna ko da ƙwayar komayya ne, shi ma zai gan shi. Wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce za mu sanya ma'auni na adalci a ranar kiyama, ba za a zalunci kowa daga cikin halittu ba. Ko wal wazni yawma izinil qist, a cikin wancan aya aka ce ma'auni ne a wannan rana na adalci da za a sanya, to shine wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Dan haka sai Allah yake cewa ku dandana, ba abin da za mu ƙara muku sai ita wannan azaba. Wannan iya tarjama muka yi, ba mu karanta abin da yake ma'anonin ayoyin ba, lokaci ya cin mana. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka sa abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Abin da muka faɗa, Allah ka datar da mu baki ɗaya, ka sa mu cikin ladan baki ɗaya. Akwai ƙarin bayani za mu zo, in muka zo gaban Allah ya kai mu, za mu sake komawa waɗannan ayoyin mu ji ma'anoninsu a ma'anoninsu a bayyane, tunda nan iya tarjama aka baka, ba a faɗi ma'anoninsu ba. Duba da lokaci za mu takaita. Allah karɓi ibadunmu da sallolinmu da azuminmu da dukkan ibadun da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka. Wanda muka gabata, Allah ka karɓa mana. Wanda za mu yi a nan gaba, Allah ka karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu. Mamatanmu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zanto aljanna baki ɗaya. Sannan hali da muke ciki na kuncin rayuwa da tsarar rayuwa da kuma talauci da abin da yake kaya ga tsadar kayan masarufi, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka kawo mana taimako da gare ka, albarkacin Qur'ani, albarkacin darajar Alqur'ani. Muna tawassali da wannan, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, sannan Allah ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر